Tashar Kundin Shahara.
Allahu Akbar duniya. A halin yanzu dai an shiga fafutukar zaɓen sabon sarki a masarautar Zazzau. Rasuwar Dr. Shehu Idris ta tada hankalin masarautar Zazzau da jihar Kaduna da ma ɗaukacin Najeriya baki ɗaya. Wannan rasuwa ta samar da wani gibi wanda ya zama dole a cike sa kafin wani dogon lokaci. Masani Shu'aibu Shehu Aliyu ya bayyana ladubban da ake bi yayin zaɓen sabon sarki a masarautar Zazzau. Rasuwar mai martaba Sarkin Zazzau Dr. Shehu Idris, wadda ta kasance a ranar Lahadin da ta gabata, ta tada hankulan jama'a, inda Allah ya karɓi rayuwarsa bayan shekaru 45 da ya kwashe a karagar mulki. Wanda hakan ya sa aka fara karkata ga wanda zai gaji wannan gagarumar kujerar sarauta. Kamar yadda ya bayyana, al'adar Zazzau tana da wasu sharuɗa na maye gurbin sarki bayan rasuwarsa.
Lamari koko sabo.
Kamar yadda BBC ta sanar, Shu'aibu Shehu Aliyu, shugaban gidan tarihi na Arewa da ke a Jami'ar Ahmadu Bello, ya ce majalisar sarki ce ke da alhakin zaɓar sarki.
Wannan so ne ko
Yanzu kuma za mu bayyana muku hanyoyin da ya bayyana waɗanda ake bi domin zaɓen sabon sarkin. Masanin ya ce, kafin a naɗa sabon sarki, ana karantawa 'yan majalisar zaɓen sarkin ƙa'idojin zaɓen wanda zai zama sarki.
Na shaƙu da ke.
Dokokin da su ne kamar haka. Na ɗaya, dole ne ya kasance wanda aka zaɓen bai taɓa yin laifi wanda hukuma ta kama sa ba ko ta hukunta. Na biyu, ya kasance ya taɓa riƙe sarauta ko hakimi a ƙasar Zazzau. Na uku, dole ne ya kasance mai cikakken ilimin zamani da na addini. Na huɗu kuma na ƙarshe, dole ne ya tabbatar da cewa ya fito daga ɗaya daga cikin gidajen sarautar Zazzau guda huɗu.
Allah sarki.
Kamar yadda masanin ya karanto, bayan 'yan majalisar sun kammala tattaunawa, za a cire sunayen mutum uku daga cikin jerin mutanen da kowane gida ya ba da.
Gaba ne lallai tabbas.
Kamar yadda masanin ya bayyana, kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, zaɓen sarki a Zazzau ya dogara ne a wuyan sarkin musulmi. Yakan aiko da wazirinsa wanda zai zauna tare da 'yan majalisar, sannan su zaɓa daga cikin 'ya'yan marigayen sarkin.
Barka ba da sarrai.
Amma bayan zuwan Turawan, zaɓen sarkin sai ya koma hannun gwamnan lardin Arewa, wanda daga bisani ya koma hannun gwamnan jihar Kaduna.
Ba tsidu wala.
Shu'aibu Shehu Aliyu ya ƙara da cewa babu wanda ya sani ko gwamna zai ƙara ko rage wasu daga cikin ƙa'idojin. Ya ci gaba da cewa bayan an aike da sunayen, gwamnan yana da ikon cewa a sake tattaunawa domin zaɓar wasu daban da suka fi dacewa. Idan ko gwamnan ya amince, to zai zaɓi ɗaya daga cikinsu, sannan a sanar da masarautar wanda aka zaɓa. Majiyoyi da dama da suke da kusanci da fadar sarkin sun tabbatar da rasuwarsa a ranar Lahadi 20 ga wannan wata na Satumba, shekarar 2020. Marigayi Sarkin Zazzau shine sarki na 18 a Fulani a masarautar Zazzau. Ya rasu yana da shekaru 84 a duniya. Majiyoyi da dama sun tabbatar wa Legit.ng cewa basaraken ya rasu a asibitin 44 da ke Kaduna wurin ƙarfe 11 na safiyar Lahadin.
Wahala karkaya da ni.
Tashar Kundin Shahara tana miƙa saƙon ta'aziyarta ga iyalan marigayin da fatan Allah ya ji kansa ya masa rahama. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, amin.
Abadan bai karewa.